أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na abin koyinmu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suke karanta irin waɗannan darussa na wato ainihin akhlaq da kuma halayen ƙwarai daga manya-manyan mutane waɗanda suka zo domin shiryatar da al'umma tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma iyalan gidansa tsarkaka. Allah ya sanya mu masu koyi da karantawa da kuma koyi da abin da muke karantawa. A cikin zaman da ya gabata mun ɗauko magana akan abin da ya shafi faɗin gaskiya da kuma bayyana zance kamar yadda yake daga wurin Imam Ali alaihi salam, ta yadda muka gani har akwai gurin da shi Imam Ali ɗin yake magana akan cewa ya san cewa mutane, wasu daga cikin mutane suna yi masa makirci da ƙulle-ƙulle, kuma sun san cewa ya san makircin da suke ƙullawa, kuma sun san cewa ba don tsoron Allah ba to ya fi su sanin yadda ake ƙullawa, wato ainihin yadda ake ƙulle-ƙulle da kuma yadda ake makirci domin a samu duniya. To amma shi yake cewa ba zai taɓa aikata irin yadda suke aikatawa ba, kuma zai yi haƙuri ya zauna ya haƙura da makircin da suke ƙullawa. To wannan kenan, saboda shi dukkanin abin da mutum zai a wannan duniya to iya bakin shi wannan duniya, sai aiki na gari wanda Allah subhanahu wa ta'ala shine zai ɗaukaka shi zuwa gare shi. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Wato shine yake karɓar, shine yake wato ainihin aiki na ƙwarai shi yana hawa ne zuwa gare shi, sannan kuma shine wato
یه بار دیگه تکرار کنم.
Wato ainihin daɗaɗen maganganu suna hawa ne zuwa gare shi, wato Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma yana ɗaukaka aiki na ƙwarai. To kaga kenan aiki na ƙwarai shine kaɗai zai wanzu, zai bi mutum zuwa waccan duniya ɗin wadda wato ainihin za a je baya ga wannan duniya. Wato duk abin da mutum zai kulla na makirci ko kuma na abin da ya shafi duniya, to in ma babu zunubi a kan shi, iya nan zai gama ya tafi ya bar shi. In kuma da zunubi ne dama, to zai bi shi har can, kamar yadda aiki a kyakkyawan aiki yake bin mutum har zuwa a wato ainihin duniyar ta gobe kenan. To saboda haka Imam Ali alaihi salam ya gudanar da wannan rayuwa tashi kamar yadda muka faɗa a wancan zama ɗin. Ya gudanar da rayuwar shi tun kafin ya zama khalifa a rasmance kenan, wato ainihin ko kuma mu ce a lokacin da mutane suka zo suka yi masa mubaya'a. Don alal haƙiƙa Imam Ali alaihi salam dama shi khalifa ne, ko da mutane sun yi masa mubaya'a ko da ba su yi masa mubaya'a ba, amma magajin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Kuma al'umma ta kasance tana buƙatar iliminsa a kowane lokaci. To da kafin kasancewar shi da bayan kasancewar shi, ya gudanar da rayuwar shi da irin waɗannan kyawawan ɗabi'u da kuma waɗannan manya-manyan halaye na gari. To saboda haka akwai magana da yake faɗa akan waɗanda suke bin kowace irin hanya domin su ga cewa sun isa zuwa ga mulki. Ya yi magana akan wato ainihin Muawiya, wanda yake cewa, wanda mun san cewa kowa wato masu bibiya abubuwan da suka shafi tarihi da kuma sira sun san cewa menene ya gudana tsakanin Muawiya da kuma al-Imam Ali alaihi salam.
To sai suke ganin cewa, wasu suna ganin cewa ai Muawiya ya fi Imam Ali alaihi salam wayo da kuma wato ainihin kaifin basira da ƙwaƙwalwa, shi yasa ya zamanto cewa shi yana iya jan mutane a jiki, ya zamanto cewa kuma har yana ƙoƙarin ma ƙwace wato ainihin shi kanshi khalifancin ɗin, wato juya al'amarin da ya shafi wato ainihin musulmai. To ana ta irin waɗannan maganganu ɗin, kaza waye ya fi kaifin basira, waye da sauransu. To dama a wata magana can yana magana akan yanayin yadda wato ainihin Imam Ali alaihi salam wanda ya fara yin imani, wanda manzon Allah ya tarbiyanta, wanda ya kasance yana rubuta wahayin manzon Allah tun daga fara saukar da shi har wato ainihin zuwa lokacin da wahayi ya ƙare, manzon Allah ya bar duniya ɗin. Wannan duk waɗannan sanin shi, ilimin shi, shuja'a shi da sauransu, to duk wato ainihin ba su wato an manta da su har an zo ana ƙiyasin shi da Muawiya. To har akwai magana da yake cewa yaushe na zamanto za a iya gwada ni ko kuma a iya ƙiyasi na a kwatanta ni da na farko da na biyu, ballantana kuma yanzu har zamani ya zo ana kwatanta ni ana cewa Aliyun wa Muawiya. To har ma yanzu ta kai kuma yanzu wasu suna ganin ma ai Muawiya ma ya fi ma Imam Ali ma wato ainihin basira da kaifin ƙwaƙwalwa da dabara da sauransu. To shine Imam Ali yake cewa wallahi ma Muawiyatu bi adha minni walakinahu yaghdiru wa yafjuru walaula karahiyatul gadri lakuntu min adha nas. Yake cewa na rantse da Allah, Muawiya bai fi ni basira da kuma wato ainihin ƙwaƙwalwa ba, sai dai shi yana yin gadir ne, wato yana yin makru da kuma wato ainihin yaudara. To da'iman shi Imam Ali ba zai taɓa sakin hanya ko ya saki layi domin ya samu wani abu. Saboda misali muƙaddara cewa ka je ka kashe mutum, ka je ka yi makirci, ka yi yaudara, ka yi kulle-kulle, ka samu mulki ko ka samu khalifanci. To kuma sai mi yanzu ko mi za ka zo ka yi? Kai da za ka zo ka kare addini, kai da za ka zo ka koyar wa al'umma alƙur'ani, ka koyar musu da wato ainihin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ka kiyaye addini, ka kiyaye sallah, ka kiyaye azumi, ka kiyaye akhlaq, ka kiyaye manya-manyan wato ainihin halaye masu girma. To kuma yanzu ka zo ka yi ƙarya, ka yi makirci, ka kashe mutum, ka yi duk abin da ka yi domin me? Kawai don ka je zuwa ga mulki. To yanzu da ka je kuma sai ka zo kuma ka ce yanzu kuma na zo don in kare rayuka, misali na zo in ce muku yaudara haramun ce, bayan duka aikata ta misali. To kaga wannan shine wani ɓangare kenan na rayuwar Imam Ali alaihi salam. Sannan a cikin wasu maganganun nashi yana dai magana din akan waɗanda suke yin ƙoƙarin yin amfani da waɗannan hanyoyi din domin kaiwa ga mulki. Yake cewa wa ma yaghdiru man alima kaifal marji'u ولقد أصبحنا في زمان قد اتخذ أكثر ولقد أصبحنا في زمان قد اتخذ أكثر أهله الغدر كيسا ونسبهم أهل الجهل فيه إلى حسن الحيلة. Yake cewa mun waye gari yanzu, ko kuma kafin na yake cewa duk wanda yake yin yaudara, wanda ya san yadda makomar al'amura suke, wato wanda ya san aƙiba da sakamakon abu, ba zai taɓa yin makirci da kulle-kulle ba domin ya isa ga wani hadafi. Shi ne yake cewa amma yanzu mun waye gari a wani lokaci wanda muka samu kanmu cewa mutanen wannan lokaci sun ɗauki makirci da yaudara cewa wai basira ce da kuma ƙwaƙwalwa. Sannan kuma suka nasabta ma'abuta jahilci a matsayin cewa waɗannan sun iya dubara da kuma hikima Ta gudanar da al'amura ko kuma ta kaiwa zuwa ga hadafi. To ya ci gaba da bayani dai, yake cewa dukkanin wanda yake, amma su waɗanda mutane, wato bayin Allah waɗanda suke tsoron Allah, to su ba su ɗauki wato ainihin wannan makirci da yaudara a matsayin hanya da za ta kai su zuwa ga hadafi ba, domin wani al'amari ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana shi, wato hanannen abu ne, haramun ne mutum ya aiki da irin waɗannan hanyoyi domin ya kai zuwa ga mulki ko kuma zuwa ga wani hadafi. To amma duk da cewa Imam Ali alaihi salam yake cewa duk da cewa waɗannan bayan Allah za su iya aikata irin waɗannan hanyoyi, za su iya, ba wai ba za su iya ba ne, amma ya zamanto cewa sun barta kuma sun ƙi ɗaukar ta, domin addini ba a aikata shi da wato ainihin makirci da kuma yaudara. To wannan maganganu ne waɗanda hakika za mu iya ɗaukar su kuma mu yi dube su da idon basira a yanzu a wannan zamani da muke a cikin shi, musamman zamanin da yake ya yi shuhura da idan kana so ka zama mai mulki, to kana so wato ainihin kana bin hanyoyi na zaɓe na siyasa da sauransu, mutum ya zo ya tsaya takara, al'umma su zaɓe shi. To shin ya halasta mu zo mu ta amfani da yaudara da kuma wato ainihin kamar yadda ake cewa rinto da kuma ƙara ƙuri'u da sauransu domin mu kai ga zuwa dukkanin abin da muke so na mulki, ko kuma bai halasta ba? To ga a cikin sira ta al'imamu Ali alaihi salam, wadda ya koya daga wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, da kuma ruhin wato ainihin idan mutum ya karanta Alkur'ani da kuma sirar ma'aiki, zai ga babu yaudara a cikin addini. Ma damar kana so ka yi wa al'umma aiki ne, to ka tsaya da gaskiyarka, ka wato ainihin su zaɓe ka. In sun zaɓe ka, alhamdulillah, fa biha wa ni'ima, ka dage ka yi musu aikin da ka yi musu alkawari ko kuma aikin da ya zamanto ya wajaba a kanka, sawa'un wanda ka yi musu alkawari da kuma wanda ba ka yi musu alkawari ba. In kuma ba su zaɓe ka ba, babu wani dalili na wato ainihin yaudara da ƙari da ƙwacen akwatin zaɓe da sauran abubuwa da muke fama da su yanzu a wannan zamanin, musamman ma ƙasar mu ta Najeriya, wanda mun gani da idonmu, muna kuma cikin gani yadda ake magudi da sauran abubuwa na wanda suka shafi zaɓe da ƙwatar akwatin zaɓe, har takan kai ga an zo da wato masu ainihin firgita al'umma domin a ƙwaci abin da ya shafi ainihin akwatin zaɓe a wannan zamani namu. To ga wannan da hanya ce ta yaudara da kuma ainihin makirci domin zuwa a ƙarasa zuwa ga ainihin wato ainihin mulki, ko kuma yin amfani da kuɗaɗe a an taya wa mutane a kuɗaɗe da dukiya da sauransu domin kawai domin su zaɓi wannan. Kai daga jin wannan kai ka san cewa ba Allah Subhanahu wata'ala aka dosa ba, kuma daga jin wannan ka san cewa ba ainihin aikin hidimtawa ake so a yi wa al'umma ba. To lallai wannan ya kamata a ce dukkanin wanda yake bin wannan hanya ko kuma yake so ya hauta, to ya san cewa dukkanin abin da ya aikata, to Allah Subhanahu wata'ala yana kallon shi kuma yana da hisabi da shi gobe kiyama. Ba idan Allah Subhanahu wata'ala ya tambaye ka yaya kai ka kai ga zuwa ga wannan kujera, to ga a ranar da al-yawma nakhtimu ala afwahihim za ta zo wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kaga a nan ba za ka ɓoye ba, wato harshe ba zai magana ba, ba hannu da ƙafa za su yi magana. Saboda haka a lokacin ne kaga za su faɗi duk irin magudin da kai da kuma irin hanyoyin da ka bi domin zuwa ga wannan kujera, sawa'un kujerar nan ta zaɓe ce ko kuma a kujera ce ta ofis, wadda wani lokaci wani yakan yi ƙulle-ƙulle domin ya ga ya kori ko kuma an kori ko kuma an canza wa wani wanda yake saman shi a kujera ko gurin aiki, domin me? Domin ya ga cewa ya kai ga zuwa ga wannan kujera, domin wato ainihin ya kai zuwa ga hadafin shi. To kaga a nan hakikatan mutum yana kallon kanshi ne ko kuma yana kallon al'umma? To kaga su ma duk waɗannan wasu hanyoyi ne na makirci da wato ainihin yaudara domin zuwa kaiwa ga hadafi, wanda kuma a addinance waɗannan abubuwa ɗin dukkaninsu Haramun ne kuma ba su kamata ba. To wannan kenan. Sai kuma abin da ya shafi wasu daga cikin halayen na Imam Ali alaihi salam, da yake za mu ɗan yi wasu abubuwan ne a gurguje. Akwai abin da ake cewa al'ithar. Wato al'ithar shine ka fifita wani a kanka, kamar yadda ya zo cikin aya, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wato suna fifita wasu a bisa kansu ko da ku suna da tsananin buƙata. To wannan al'ithar, wato fifita wani a kanka, shine ɗaya daga cikin wasu halaye waɗanda al'imam Ali alaihi salam yake ɗauke da su, wanda akwai sira wadda take nuna cewa ya kasance da wani khadiminsa wanda sun je kasuwa, sai ya sayi tufafi kala biyu, shi Imam Ali alaihi salam kenan. Ɗaya ya saye shi da dirhami 3, ƙimar kayan dirhami 3, ɗayan kuma ya saye shi da dirhami 2. Saboda haka sai ya ba khadimin shi wanda yake ya saya da dirhami 3, wato wanda ya fi kyau da tsada. Sai shi wannan khadimi nashi yake cewa, ya amiral mu'minin, kai kafi ni buƙata zuwa ga waɗannan kaya, domin kai kana hawan mambari kuma ka yi wa'azi, ka yi huɗuba. Saboda haka wato ya kamata ne a ganka kai ka sa waɗannan kayan masu kyau, domin ya zamanto cewa kenan a Hausa za mu iya cewa an ka fita kunya. Sai Imam Ali alaihi salam yake ce masa, anta shabun walaka sharhu shabab wa ana astahyi min rabbi an atafaddala alaik. Yake cewa kai saurayi ne kuma kana da wato ainihin cikin samartakar da kana buƙatar irin waɗannan kaya na kwalliya kenan. Yake cewa ni kuma ina jin kunyar Allah subhanahu wa ta'ala, ina jin kunyar Ubangiji na ya zamanto cewa na fifita kaina a kanka. Wanda kuma kaga wannan kuɗin ba wai na ainihin nasu ne mushtarak su biyu ba, a'a, kuɗi ne na Imam Ali alaihi salam ya sanya ya sayi waɗannan tufafi, sannan kuma ya ɗauki wanda yake ya fi kyau ya baiwa wato ainihin wanda yake masa hidima kenan, ko mu ce khadimi. To kaga wannan wani abu ne wanda mun sani cewa ya tufafi yake, ya ƙimar tufafi yake, musamman ga mutum wanda yake babban mutum ne, zai so ya zamanto cewa an gan shi da tufafi mai kyau, mai kwalliya na zamani da dai sauransu. To amma kaga Imam Ali alaihi salam, na'am, yana kan wannan mukami din, tunda a daidai lokacin yana kan mulki ne fa, yana kan wato ainihin cewa shine khalifa na al'ummar musulmi. To amma ya fifita wani a kan shi, ba don komai ba saboda wannan saurayi ne, ya kamata shi ma la aƙalla ya ɗan abin nan, ya ɗan ji daɗin samartaka shi, la aƙalla ya zamanto cewa ya ɗan sa kaya masu kyau. To sannan kaga bai kalli wannan mukamin nashi ba, ya ce tunda ni khalifa ne ba, ni ne zan sai wannan kuma ni zan sa su domin ya zamanto cewa na iya wato in na hau mambari a ganni da kyau ɗina da sauransu. To kaga a matsayina na sarkin muminai. To amma kaga bai yi wannan ba, wadda koda a baitul mali haƙƙin da yake da shi na baitul mali zai iya ɗauka a matsayin shi na shugaba ya yi wa kanshi waɗannan buƙatu ɗin, amma kaga bai yi ba. Wannan kuma dinarin da ya sai da wato ainihin ya saya, alama yabdu, wato kamar yadda za mu iya fahimta a cikin wannan nassin, to shine da kuɗin shi ne, ba wai da kuɗin baitul mali ba, wanda mun sani cewa Imam Ali zai zo ya rabar da dukkanin dukiyar baitul mali, amma baya ɗaukar wa kanshi komi. Kamar yadda insha Allah in lokaci ya ba mu dama a zama na gaba ko kuma Zamamakin da za su zo a gaba za mu iya wato kawo wasu daga cikin irin waɗannan misalsali. To kaga a nan insha Allahu muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ya zamanto mun kasance cikin waɗanda muke kwatanta iya abin da wato ainihin za mu iya tsakaninmu da Allah dangane da irin waɗannan wato halaye na musulunci, waɗanda ainihin tsantsar musulunci ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi, kuma ɗaya daga cikin abubuwa da Imam Ali alaihi salam ya koya daga wurin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To a nan za mu dakata, mu kasance da ku insha Allahu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.